Hassan Makeup ya kunce Sadiya Haruna zani a kasuwa, zazzafan saƙo zuwa ga Sheikh Balalau. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine gogon naku fa Hassan Makeup a halin yanzu ya dawo daga rakiyar Sadiya Haruna, inda a halin yanzu ma fitowa ya kunce mata zani a kasuwa, amma a baɗinance. Wani zazzafan bidiyo da Hassan Makeup ya sake, an ga ya tattara kan uwa iyayen ɗakinsa na TikTok, inda ya bayyana su a shafinsa na TikTok, inda ya ce waɗannan su ne gatansa a TikTok. To amma sai dai kwatsam a cikin mamaki ba mu ga sunan Sadiya Haruna ya fito ba. Sai dai ma muka ga abokan gabanta irin su Rashida Mai Sa'a a cikin list ɗin Hassan Makeup na iyayen ɗakinsa. Wanda haka ne ta ƙara tabbatar mana da cewa fa Hassan Makeup a halin yanzu fa sun raba gari da Sadiya Haruna, ya koma gurin Rashida Mai Sa'a da sauran matan TikTok, wato irin su Hafsa Barauniya da Aisha Humaira. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gani wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mutanen take da fatan kun tashi lafiya. Zan yi magana akan waɗannan mutanen guda uku. Akan waɗannan mutanen guda uku na jera yanzu. A cikin su dukansu sun mana mutunci kuma sun halaccin da bana taɓa tsammani a cikin su dukansu babu wanda ban taka ba na je gidanta. Jiya ina cikin ɗaki na, Hafsa Idris ta kira ta ce in zo mu gaisa. Ta sa aka ɗauko ni tun daga otal inda nake sai da aka ni har cikin gidanta. Muka yi hira, aka manni tarba ta arziki. Na zo shagonta aka tarbe ni da hannu biyu. Na gode, Allah saka da alheri, Allah bar zaman tare, Allah ubangiji ƙara ɗaukaka, Allah ubangiji bara kasuwa mai albarka. Na gode. Allah taimake ki Rashida Adam Mai Sa'a, wanda zagi na ma aka sa nake, wanda zagin ta ma aka sa nake yi. Ta yarda da ni. Tunda a nan garin Kano an ce sai mutum in ya yarda kai ne ke taka ka je gidan shi. Ta yarda ni, na je ni gidanta, muka yi zumunci, muka sha wasa da dariya, ta ɗauko ni ta kawo ni har inda nake. Na gode, Allah bar zaman tare. Aisha Umira kowa ya san sarar ita rara irin zagin da nake musu bara wajen war nan da shekara 2, kusan 2 ko. Ta yarda ni, ta sa aka ɗauke ni har gidanta na tayi, muka sha hirar mutunci da ita. Ta sa aka kawo ni har gidanta. To na gode sosai, Allah bar zaman tare. Na gode, na gode. Wanda muke taron ma da su har yanzu ban taɓa ba taka kawa ta takawa ta je cikin gidansu. To ku na gode, Allah saka da alheri, Allah bar zaman tare. Na gode, na gode, na gode sosai. An ce sai mutum ya yarda kai ne kake taka ka je gidan shi. To na gode, na ɗauke ku a matsayin ku diyo innan biyun na san sari ƙawaye na ne, da Hafsat Idris da Aisha Umaira ƙawaye na ne har ga Allah, kuma na mutunci. Bana ce uku uwayen gida tunda mu waye wanda a kake ce ma uban gida. Rashid Adam, na gode sosai. Kuma dukkansu a cikin su kowanne ya ja mun kunni ya ce dan Allah ranar abubuwan nake rage in wasa zagi. Na gode, Allah saka da na ɗauke ku a matsayin ƴan uwana, ku Hafsat Idris da Aisha Umaira, na ɗauke ku a matsayin ƴan uwana, yayuna. Amma ita Allah ta miki ki bana ce mata ba, Allah ta miki ki uwar ɗaki na ce, uwar gida na ce, uwa ta ce ita. Na gode sosai da jan kunnen da kuɗi mun kuci dan Allah na abubuwan rage kaza da kaza. Na gode sosai, Allah bar zaman tare. Na gode, Allah saka da alheri, Allah ubangiji sa.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine zazzafan sako zuwa ga Sheikh Balalau. Sheikh Balalau dai akwai abubuwan da suka faru a tsakaninsu da Ɗan Bello, inda Ɗan Bello ya masa tonon silili a shafukan sada zumunta. Inda a halin yanzu ana can ana ta rikici kan wannan magana. A yau dai sati ɗaya kenan da Ɗan Bello ya bankaɗo abubuwan da Sheikh Balalau suka yi almundahana da kuɗi a masana'antarsu, ko kuma mu ce a ƙungiyarsu ta Jibwis, wato ƙungiyar Izala. Wanda ta kai ta kawo Ɗan Bellon ya nuna shaidu na transaction na banki da sauran wasu shaidun da ya babbayyana ne, wanda a halin yanzu kuma tsit kake ji daga ɓangaren ƙungiyar Izala, ba su tofa ba ko kuma sun mai da martani kan wannan abu. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai zazzafan saƙon da aka aike wa da Balalau, sai ku gani wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Amma fa Malam Abdullahi Bala Lau, ka bani kunya akan wannan jawaban da ka yi. Wallahi na zaton da wannan matashi ya zo yi wannan jawabai, ɗan Bello ya zo yi jawabai akan ka. Na zaton zaka zo da cikakkun bayanai da bayyana mishi abin da bai gane ba, cewa ɗan Bello, wannan abu da kai zato zato ne kai, kuskure ne, kuma wannan jarida da suka bada bayanan nan ka tsinto su ma basu fahimta ba ne, ga yanda lamarin nan yake. Sai ka buge da mashi barazana cewa duk inda yake akwai ɗalibanka, rayuwar shi za ta faɗa cikin haɗari. Wato wannan wato irin abin da mutane suke zaton cewa kuna jagorantar ta'addanci a sirrance, ko kuma kuna ingizawa al'umma waɗanda suka faɗi aibinku ko suka faɗi kuskurenku, kuna ingiza musu jahilanku da su afka musu koyaya. Kamar da dama ban manta ba, wannan mutum, wannan ɗan uwa naku Bello Yabo na Sokoto, ya taɓa cewa idan mutum ya yi abu, wato suna da baradan sunna da za su tura mushi. Magana ta tabbata gaskiya kenan, tunda kai ma gashi ka faɗa cewa wannan ɗan Bello da ya wannan jawabai, idan bai gaggauta ya zo ya janye shi ba, ba wai jami'an tsaro za ku kama za su sa su kama shi, rayuwar shi za ta shiga cikin haɗari a duk inda yake akwai mutanen ku. Kaga wato kana tunzura, kana tura mishi saƙo na barazana cewa idan bai zo ya janye wannan jawaban nashi ba, ɗalibanka masu aƙida irin taka za su iya ganin shi a wani guri su yi mishi ta'addanci. Saboda haka in sun mishi ta'addanci, shi ya ja dan ya taɓa ka ne. To amma abin da ya dace ai kamata ya ka zo kai addressing ɗin maganganun da ya yi. Ɗan Bello, wannan jawabi da kai, wuri kaza da kace gwamnati kaza ta turo mu kuɗi, ba gwamnati ba ne, ko kuma a zahiri gwamnati ne, amma abin da gwamnati ta bayar dan a gina masallaci kaza ne ko dan a gina makaranta kaza ne. Dan Bello, ga gurin nan an gina, falillahi alhamdu. Wuri kaza kuma zato kai an ce za a tura ne, ba a tura ba, ko kuma kuɗin da aka tura ba su ƙaraso, ko kuma sun shigo daga baya sai muka ga dama akwai yaudaran al'umma da muke da gidan marayu. To daga baya sai muka ga gidan marayun nan shi ya kamata mu kai kuɗin can, ba wai masallacin da muka roƙa ba. Duk ire-iren wannan jawabi, ko na rainin wayo ne irin wanda wani zubin gwamnatin tarayya take yi, ko irin shi ya kamata ka zo ka yi, sai jama'a su ce, "Oho, to mun gane." Kamar yadda dama aka ce an cire tallafin mai, aka ma ce yanzu ba ma a san da za a iya samo tallafin ba, ko an yi nan dawo da shi ba zai yiwu ba. Haka aka ce wancan ministan naku ya faɗa, an ce ko an yi nan dawo da shi ma ba zai dawo ba. To kaga irin wannan jawabi shi ya kamata ka zo kai, sai zama a zahiri da aka yi zarge ka ga amsar da ka bayar, ko mutum ya gamsu daga amsar ko ma bai gamsu ba, kai dai ka ba da amsar. To amma ka fito da bayanai na barazana, wannan sai mu ce abu ne na kunya, abu ne na ban takaici, wanda ni sai in ce na ji daɗin wannan jawabai, domin da dama in an ce ma mutanenku kuna wa mutane tunzuro jahilai don su zo su ci mutuncin mutum ko su hallaka shi ko su yi mishi ta'addanci, sai wani ya ce shi bai taɓa ji ba. To gashi daga bakinka kai da kanka, Malam Abdullahi Bala Lau, ka ce ya zo ya gaggauta wannan jawabai. Kuma ka yi tunani, idan shi ya san ba shi da ƙwararan hujja zai zo ya magana, ya ce ya san fa cewa kai fa kai ne shugabar Izala na biyu. Akwai Izala part 1, akwai Izala part 2. Izala part 2 'yan tawaye a cewar waɗancan ɗin su ne, kai fa kai ne shugabansu. To yaushe zai zo ya zo da allegations marasa tabbas da tuhume-tuhume marasa tabbas kuma ya watsa su a social media, bayan ya san jahilan da kace kuna da su za su iya afka mishi, bayan ya san suna nan, kuma ya san akwai waɗanda suna aƙida ku lauyoyi ne, in ya muku shari internationally a ko ina yake za su iya nemo shi su shigar da shi ƙara? Kana tunanin ire-iren shi ake wa barazana? In za ku fito da gaskiya, kawai ku fito da gaskiya. Malam Abdullahi Bala Lau, ka yi kuskure, an baka kuɗi ka kashe. Daman gwamnan Katsina wanda ya sauka, Masari, ya ba da shaidar cewa ku fa ku ne number one wajen roƙo a gwamnatin shi. Ba ma iya wannan gwamnan ba, duk wani state da ka sani a arewaci na Najeriya, ƙungiyar ku ta Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, hagu da daman dukkan su maroƙa ne. Kai fa ka manta fa, Malam Abdullahi Bala Lau, dan uwanka na Izala wanda yake da part 1, part A, wato Sani Yahaya Jingir, ya ce fa ku fa Izala ku ƴan lashe-lashe ne. Har nake tsokana, har wani aboki na yake tsokana na, ya ce shi ya fahimci cewa wancan Izala mai lashe-lashe zai koma, ya ga alamun tafi ja. Wannan fa kowa ya sani ne, kowa yana da yaƙinin a Izala, Izala da tafi kwaɗayi ita ce taka kai da sakatarenka wanda ake ce mai katon ciki, Kabiru Gombe. Ni kuma ina ganin shi matsayin malami dan ya haddace Qur'ani a zatona. To ka gani, saboda haka in tuhuma ta kuɗi ta kama, ba ku da wani baki na magana, bakin ku kawai shine warware tuhumar. Dan Bello, kayi zato, mummunan zato, zaton nan kuskure ne. Mu ɗin nan ba mu ci kuɗi ba, gwamnati bata turo mana kuɗi ba. Kayi bayanai na rainin wayo sai jama'a su ji. Ya fi a ce ka zo ka ce wai za ka yi mishi barazana. Ko ire-ire na da ba su san dokokin Najeriya duka ba, ina ganin kamar ba za a iya mana barazana ba in dai da irin wannan bayanan naka ne, ballantana irin Dan Bello. Assalamu alaikum, barakallahu fina fikum. Mu abin da muke so, Allah ya ƙara tona muku asiri a fili. Mai riƙon addini ya riƙa da Alƙur'ani. Na fa kwanan nan ka zo ka ce za ku yi taron mahaddata, sai gashi ba ku yi taron ba. Kun ce an soke shi ko an ɗaga shi ne ko an yi menene, ƙarshe an fasa, saboda jama'a sun gane campaign ne kuke son ku yi.
Mun sani wannan shugaban da yake takura mana a masallacin ku yake sallah, ba mu ce komai ba, ya je ya sallah, Allah ya amsa addu'ar ku. Mu dai abin da muka ce, Allah duk mai takura mana, Allah shi ma takura mishi. Salamu alaikum, barakallahu fina wa fikum. Mai magana tare da ku Naziru.
Ƙungiyar Izala ta ci kuɗaɗe hadda shaidodi na banki, ga sunan an tuttura. Izala ta ci kuɗi, Sheikh Abdullahi Balalau ya ɗiɗɗibi kuɗi, an tura mashi kuɗaɗe kuma bai gina wajaje ba. Izala ta ji kunya. Haka ake ta faɗa, ana ta turo min bidiyo. Me za ka ce? Me za ka ce? Me za ka ce? To Izala ita ce uwata? Ko Abdullahi Balalau ubana ne, malamina ne. In ya faɗa abin da yake daidai, ina tare da shi, inda ya ba daidai ba, bana tare da shi. In ma ya ci wannan kuɗi, kansa ya ci ma. In ma bai ci ba, sharri kuka masa, to kun yi wa kanku. Iyakana da malamai na Izala,